Gwamnatin tarayya ta sanya tarar dala biliyan 10 a kan Binance. Gwamnatin Najeriya ta saka tarar dala biliyan 10 ne a kan shafin hada-hadar kuɗin crypto na Binance da ake yawaita amfani da shi. Mashawarcin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, shi ne ya tabbatarwa da BBC hakan a ranar Juma'a. A dangane da bayanan Onanuga, an sanya tarar ne sakamakon ayyukan da suka saɓawa dokar manhaja, wanda kuma yake taimakawa wajen karya darajar kuɗin Najeriya a kwanakin nan. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta bayyana cewa a cikin watanni 2 ta kama wasu mutane guda 132 da ake zargin su da aikata fashi, garkuwa da mutane da kuma dillancin miyagun ƙwayoyi a gurare mabambanta a jihar Kano. A ranar Juma'a ne Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano Hussaini Gumel ya bayyana wa kamfanin dillancin labaran Najeriya cewa an samu nasarar kama wasu da ake zargi da aikata laifi daban-daban har guda 65, ɓarayi guda 22, dillolin ƙwayoyi guda 25, masu garkuwa da mutane guda 11, da kuma wasu masu kasuwancin forex ba a bisa ƙa'ida ba guda 9 a ɓangarori daban-daban a jihar Kano. Bayan nan kwamishinan ya ce sun samu nasarar damƙe ɓarayin babura, kekuna, babura masu ƙafa uku da masu safarar mutane da 'yan damfara da dai sauransu. Daga nan sun samu nasarar kuɓutar da mutane guda huɗu da aka yi garkuwa da su da kuma mutane guda biyu da aka yi yunƙurin safararsu. 'Yan Najeriya sun koma amfani da gawayi a maimakon gas. Wasu mazauna babban birnin tarayya Abuja sun zaɓi komawa amfani da gawayi da itace a yayin da farashin gas ɗin girki yake ƙara hauhawa, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ɗin ya ruwaito. Wasu da suka zanta da su NAN ɗin sun ce tashin farashin gas ɗin girki ne, wanda hakan ya yi sanadiyyar fara amfani da itace da kuma gawayi. A binciken da NAN ɗin ta gabatar a ranar Juma'a, ta gano cewa shi ma farashin gawayin ya fara tashi sakamakon buƙatarsa da ake yi ruwa a jallo, inda mazauna babban birnin tarayya Abuja suka ce hakan ya tursasa musu komawa amfani da itace. Rashin kyan hanya, an rasa rayuka guda 25 a mako 2 a Kwara. Al'ummar ƙauyen Oko Olowo da ke Oyelabowo da ke ƙaramar hukumar Ilorin South a jihar Kwara sun yi magiya ga gwamnatin tarayya da ta taimaka a gina musu gadar sama wanda yake da mahaɗa da Oko Olowo da ke akan babban titin Ogbodo Jebba Ilorin. Al'ummar yankin sun yi kira bayan da aka yi musu wani mummunan hatsari har guda uku, wanda hakan ya sa aka yi sanadiyyar mutuwar mutane guda 25. Fashewar tanki ta hallaka mutane uku a gidan wani alƙali a Abuja. Fashewar ta afku ne a ranar Alhamis yayin da wani mai walda da yaransa guda biyu suke aikin walda. Wani ɓulallen tankin man dizil a gidan wani alƙali na babban kotun tarayya mai suna Abubakar Musa da ke Kubwa, Abuja. Mai waldan Salisu Abubakar da yaransa guda biyu waɗanda ba a tantance sunansu ba a lokacin rubuta wannan rahoton sun rasu ne nan take sakamakon fashewar tankin. Jami'an 'yan sanda na ofishin 'yan sandan Galadima da ke kusa da rukunin gidajen Gwarinpa Estate ne suka tattara gawawwakinsu zuwa asibiti.